So ku saurari sako, wa zai yi magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da zuwa, da fatan kun zo lafiya.
Ba ma ganin mai magana, ta fito mu ganta. Saboda ba da aljanu za mu yi magana ba, da mutane za mu yi. Fito mu ganki. Ku faɗa mu faɗa. Yawwa.
Okay, as you all know, amaryarmu is priceless.
A'a, ɗan dakata, ɗan dakata, yi mana magana da Hausa. Kar ki zage mu.
So, yarinya ce mai tarbiyya, mai addini, ga kamun kai, kuma ta fito daga gidan mutunci.
Yawwa.
So, all this that we are doing is for the culture. Amma gaskiya no amount can be paid. So, we are just going to request for kuɗin kwalli.
Babu mutum mai kika faɗa yanzu?
Za mu tambaye kuɗin kwalli kawai za a ba mu.
To ba damuwa. Bayan kuɗin ƙwallon, ki haɗa da kuɗin kula tandu. Yawwa, kalle ni, kalle ki, faɗa in faɗa.
So, yanzu dai, tunda kun zo all the way.
Me all the way din? Mun yi tattaki takanas ta Kano, na gane yau ba to waje muna jin ki.
So we are not going to ask for much, but we want you to pay in dollars.
Allahu akbar. To da Hausa ba?
Da dala muke so ku biya mu, ba da naira ba.
Da dalar Amurka? Muna Najeriya. A ƙa'ida ya kamata wacce ta furta wannan magana a kama ta. Saboda a Najeriya muke, magana ake ta naira. Saboda haka kuɗin da kika faɗa, in an buga shi a naira ya kama nawa? Na haɗa ta da aiki wallahi. Wallahi na haɗa ta da aiki. Kun gama shawara?
Eh, mun gama.
To muna jin ku.
Ya ishe ku? Okay, so they are requesting for 10 million.
To mun ta huta, mai ta ce? Miliyan 10.
Kawai.
To, kin san wani abu? Kada mu tsaya mu wahal da shari'a.
Gaskiya.
Kin fahimta? Eh? Allah da nake. Ki fara ne ko? Kin ga abin ba, abin ba. Amma a nan a zahiri, kada mu wahal da shari'a. Kuɗin da kika faɗa raba shi biyu, za mu ba da rabi.
Transfer ko cash?
Wanne kuke so?
Cash, duba.
A wannan zamanin ka ɗauki miliyan 5 kana yawo da shi? To, yanzu nan ka haɗu da ɗan wuka-wuka. Transfer an gama, mun biya na Kano.
Alert ba, ba mu ga alert ba.
Ba na miliyan 5 ba? A account ɗin za a sa. Ba Sani ɗan Jakada account number ki. Idan kuma ta ɓace ba ruwanmu. Ai, ok, to shi ke nan. A ci gaba.
Jama'a, mu taɓa naira miliyan 5. To abin da da yawan mutane za ku samu wuri ku zazzauna, waɗanda za su buɗe fuska amarya su koma daga can sama kafin mu gayyaci tawaga ta musamman nan yin cinikin da ya dace yau a Azare. Ba sai an zara ido ba, yau dala da riyal za su yi kuka don sai an buɗe fuska amaryar nan da asalin tsada. Ni kai na cikin dangin amarya na koma yau kafin a tashi, insha Allah. Ana tashi na koma cikin dangin ango. Alright, thank you all. Da Allah mu samu wuri mu zazzauna, mu samu wuri mu zazzauna.
Sarki.
Thank you all for coming. Tare da mu akwai Ammar Photography da zai ɗauki mafiya daga cikin hotuna. Akwai Dageji Photography da shi ma zai ɗauki hotuna tattare a wannan wuri. Akwai Courtyard Restaurant da suke shiryawa da tsara abinci. Mun gode sosai da haɗin kan hukuma. DJ 922 yana nan tare da mu 247 tun da zai ke mana sauti. Za ka ci gaba da taya mu shakata kafin amarya da tawagar su shigo yanzu. Thank you. Gode. Ina ganin malama ba sai an zauna ba. Malam, za ka jawo hannun amarya.
Masu 50 sun shiga.
Mu dawo nan tsakiya, mu kaddamar da ku ga kowa da kowa. Da kai da amarya za ku sauko nan, ga hanya nan, ku dawo tsakiya, ku bar a bar malam ango da amarya kaɗai ba. Amma dan Allah ko ku zauna, dan Allah ku tsaya haka, dan Allah. Malam ya haƙuri, mun ɗauka hoton ai mun ɗauka ai.
Amarya, amarya.
Lokaci ya riga ya tafi.
Amarya, amarya. Waye yake ƙoƙarin daga ni?
To malam, tare da amarya ka za ka dawo nan tsakiya, ga hanyar bi nan. Thank you. Mun ɗauki hotunan nan. Mun
Bawa Allah ya kai ma ɗaura wannan aure cikin aminci, kuma Allah ya ba su zuri'a ta gari. Allah ya kawo abin da ake nema, shi ne 'ya'ya masu albarka.